Silence, jama'a. Let me talk to mai surutu. Let me talk to kowa da kowa, faɗa alkhairi ko kai shiru. Na je Makka, na je Madina, jihar Yobe na je Guru, Kebbi na je Zuru, Kano na je Kiru. Duk abin da babu ruwanka, ka koma gefe kai shiru.
Wai Rarara, ka rasa ƙiryan da zaka ma 'yan arewa sai wannan? Wayyo malam, sannu da zuwa. Idan baka sani ba, mu yanzu fa mun waye sosai, ba kaman da ba ne. Ka zo lokacin Goodluck ka gaya mana wannan, ka zo lokacin Buhari ka ce ai sai shi, ai ko ya je masa waƙa shine cin gaba, a bashi shekara 4 ko shekara 5 in kai ne shi. Amma wai don ni na faɗa ma kaina ne fa. Yanzu kuma ka zo ka ce Buhari ya gama mana da kasan kafin ya tafi, wato Tinubu yana ƙoƙari, har da wani masa wani banzan waƙa wai 'yan arewa suna godiya. Kai da waye a arewan? Kai da wa? Domin idan kamar ma baya ma karanta comments dinsa. Ka je ka duba idan ka yi kuɗi da yawa ko kuma baka da lokacin karanta, ka nema yara su dinga karanta ma. Daga nan zaka san ko mutane suna son ka ko kuma ba su so, ko mutane suna bin ka ko kuma ba su bi. Inda kuke siyasan arewanci yanzu ba, wallahi mu yanzu ba za mu yadda ba. Ku je ku nema malamai, ku ba su kuɗi, su zo su dinga mama yara ƙarya. Wannan fa ya tsaya, ya tsaya yanzu. Ku haɗa mu kai da Kristoci, ku haɗa mu kai da mutanen kabila daban. Wannan duk ya tsaya. Wai to wannan ma kana tunani kuwa ka ce wai gwamnati ma sun karɓa mutane fiye da 500 da wani abu daga kasan makamai, daga hannun makamai, kuma ba mu sani ba? Wannan kai kamar da mu wawaye ne koya? Wato 'yan arewa ba su da wayo kenan. Kai ne kaɗai suka kira suka giya ma wai sun riga da sun karɓe su. Hawa da Allah, malam, malam, ka dinga tunani, ka dinga tunanin. Baka jin tsoron mu, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wai Tinubu, 'yan arewa suna godiya. A wanda ya ga godiya, kai da riga da an baka kuɗi, ga mutane suna ta shan wahala, ko abinci mutane ba sun kasa ci. Amma abin da ya kamata ka sani yanzu, tun da ya riga da an farka mu, mun farka kuma ba jan baya. Mun san dai ba kowa ba ne ka tuttura wasu, ka tura wannan yarinyar nan ta zo ta ma mutane zagi, ta ce mene, wai mene mene mene, ba ta san ba mu da gaskiya, ba mu da meye. Mu dai mun san muna da gaskiya, ku ne ba ku da gaskiya. Domin duk abin da muke da shi yanzu, tun da dai kana yawo da sojoji da polisawa, ka yi kuɗi yanzu, mu ba za mu iya same ka ba. Allah ya isa ne kawai za mu ja maka. Domin ka gan wahalan da mutane suke sha, ba ruwanka, kawai kana duba jihunka da kuma iyalinka, sauran mutanen ba ruwanka da su. Wannan ya kamata ya zama buɗe ido ma 'yan arewa. Ya kamata ya zama kar wannan abun fa ya tsaya haka, zai ci gaba, zai ci gaba shekaru da shekaru. Suna da shekara 4 su yi a ofis, wanda kuma ba za su iya ba za su saukar da su. Amma wai har yanzu har gobe wannan tafiya ya ci gaba, komai ya ba jan baya. Tun da mun riga da mun waye abin da suke mana, mun riga da mun waye abin da suke mana, ba jan baya. Domin idan har muka yi slow down, wallahi mutane da su shiga ba. Domin yanzu suna gani ne, suna jiran mu ne mu gama haukan mu, mu sake mu zo su kawo shinkafa, su kawo mana albasa, su kawo Maggi, su kawo wannan tomato da mene menen su. Suna jira kawai ne a shiga 2026 sai su fara, domin an yi kusa kagan sun fara zuwa gida. Yanzu waye ke ganin su? Mutane suna ta kuka, ana kashe mutane, ana ta yin kisa, ba ruwansu. Sun je sun zauna Abuja, musu election, sun je sun zauna Abuja, ba mai ganin su. Sai dai an zama wani babban biki, su zo da kuɗi, su nuna suna da kuɗi. Talaka suna nan suna ta kuka. Nan talaka ɗin su suka sa muku hannu, kuma ba su sa muku hannu ba, su suka muku wannan aikin da aka yi rigging election da komin su. Na ga malamai yanzu sun fito suna ta zagi Tinubu, ai sai dai mutu, FCT minister mene, Wene mene mene kuɗin ba ku ba ne aka ba ku kuɗi kuka haɗa kai mutanen nan. An babba ku kuɗi a gefe, sai ku fita ku ce ai mu za mu yi Muslim Muslim ticket, ai mu ga namu, mu mene mene me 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 me. Yau yanzu ko na gan kamar yanzu ma ba su ma wa'azi, suna zuwa kawai za su fara ce ai wannan maƙiyanmu ne, wannan mene mene mene. To ka gan inda abin yake yanzu. Amma Allah ya sa mu 'yan arewa mun gani da idonmu, mun gani ga jikinmu wahala muke sha. Amma tun da dai muna da rai, Allah kuma ya sa mun waye, to ba za mu sake ci gaba da wannan abun ba. Wayanda dai sun ji tsoro su ja baya, amma in Allah ya yarda mu muna gaba, kuma Allah dai sa mu samu nasara. Allah ya kiyaye.